Da lokaci musu kwana mu shiga fagen haƙiƙa da maƙaryata, su gane maƙaryata ne su, ba san komai a haƙiƙa ba. Na rantse muku da Allah, shehunansu ba su yi wusuli ba, ballanta nasu. Ku ba ni labari idan Shehu Tijjani ya yi wusuli. Bai yi wusuli ba. Ɗahir Bauchi ne ya faɗa haka a taron da aka yi da Amirin Jaishi, lokacin da aka fara aka zuba shi a cikin suluki, gudowa ya ɗebe kayansa, bai yi wusuli ba. To yaya tafarkin wanda bai yi usuli ba za ka kama? Ya makaho zai ja makaho? Shi sa duk abin da suke tambele ne, tambele suke yi, hauka suke yi. Na rantse muku da Allah, da a ce wannan ɗan lukutin yana raye, sai na surfa masa zagin da sai ya dawo ƙwarangwal, billahi lazi. Jaki ne shi, bai san komai ba. Idan yardajjen Allah ne ko yardajjen manzon Allah ne, zan ce kutumar ubansa. Idan yardajjen Allah ne, mu haɗa a gaban Ubangiji, Allah ya sa masa gudu ya tafi aljanna. Amma ni dai na kare manzon Allah, kuma na san Allah ba zai wulaƙanta ni ba. Saboda in na wa zan zaga su ji zafi a cikin zuciyarsu ba Shehu Ibrahim ba, don kutumar ubansa. Ku ga mun wa zan zaga? In na taɓa Allah ba sa san Allah, in na taɓa manzon Allah ba sa san manzon Allah. Amma don kutumar uban mai wannan maganar, na zagi kutumar uban Shehu Ibrahim. Idan wusuli da hakikar su gaskiya ce, idan wusuli da hakikar su gaskiya ce, ta yadda zan gaya muku ƙarya ne, ba su yi wusuli ba kuma ba san hakika ba. Wani irin hakika ce ta kore ilimi? Ba wata hakika ta duniya da ta kore ilimi. Saboda shehunmu da ya yi wusuli ya sadu da hakika, ya gaya mana da me ake hakikantuwa, da me ake samun wusuli. Ya ce: wasaltu ila haƙƙil haƙiƙati bil haƙƙi bu'ai da maƙami fi haƙiƙati haƙƙihi. Amma sai ya lissafo mana waɗansu abubuwa, ya ce: bi ilmin wa zauƙin wa iktishafin muhaqqaqin ta'allamtu ilmal jam'i min qabli farqihi. Duk wani shehi idan ya cika shehi ba zai yi wusuli ba sai da ilimi, saboda Allah ce ya fa'alam annahu la ilaha illa. To da me ake samun wusulin? Hiya al-umm wa dhikru al-hakim allazi bihi la ilaha illa Allah. Nan ita Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illa. Saboda kanka ba zai ja maka riƙa kora ilimi bayan shine tushen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tafi ya bar gado, ya bar dukiya ne, cewa yayi ilimi na bari. Wace hakika ce za ta kora ilimi?